قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله ومن والاه وبعد. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar mu ta Sunna TV, a wannan karo ma muna fara budewa da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gashi Allah cikin iko da ƙaddarawansa ya sake gane fuskokinmu a wannan darasi namu mai albarka, wato darasinmu na a san gaskiya da ɓata. Darasi ne wanda kan tattauna dangane da abin da ya shafi addinai, musamman abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma addini na Christianity. Idan mai kallo da sauraro na biye da mu cikin darussanmu da suka gabata, lallai ya ji irin abubuwan da muka tattauna. Mun tattauna kaman wanne ne addini na gaskiya tsakanin addinin Musulunci da addinin Kirista. Sannan mun tattauna alaƙar Bible da littattafan da suka gabace shi. Sannan mun tattauna alaƙar a Bible da littafin da ya zo bayansa, shine littafin Alƙur'ani mai girma, da dai saurarrakinsu. To yau kuma da izinin Allah za mu tattauna ne akan wata maudu'in ta daban. Kada mai kallo da sauraro ya manta, darasin namu dai har yanzu na tattaunawa ne da bakon malaminmu, wato Malam Shehu Usman Abubakar, wanda ya yi tattaki na musamman daga jihar Kafi a jihar Kebbi don amsa gayyatar mu. Kafin in faɗi darasinmu ta yau, bari in juya ta musamman don in marabci tare da jinjina mu wannan bako namu, bakon alkhairi, da amsa gayyatar mu da ya yi a ɗakin mu ta watsa shirye-shirye. Allah shi gafarta Malam Shehu Usman Abubakar, muna yi maka maraba da zuwa kuma muna maka fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro da ma malam da zai amsa tambayoyinmu, a tunda mun yi maganan littattafai, mun yi maganan addinai, to ina ga ya kamata mafiskantan darasinmu ya koma kacokam zuwa ga 'yan aiken waɗannan addinan, manzannin addinan. Amma bari wannan zama tamu ta yau ta ɗauki shi Annabi Isa alaihi salam, wanda shine ake ce Yesu ko?
Yesu Almasihu ba?
Na'am. To wannan zama tamu za ta tattauna da cewa wane ne Annabi Isa alaihi salam, ko meye matsayin Annabi Isa alaihi salam. Ka ji darasin namu na yau? To insha Allahu masu kalla da sauraro, darasinmu na yau zai tattauna ne dangane da matsayin Annabi Isa alaihi salam. To kafin mu ji matsayin nasa, da mu fara da cewa akarmakallahu, shi Annabi Isa ɗan na Maryamu, shin wane ne shi? Don mai kallo da sauraro dai san ya san tukun shi ɗin wane ne shi kafin mu ji matsayinsa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu alaihi wa unib. Wa ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Mal masihu ibn maryam illa rasul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulan ta'am. Unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat summa anzur anna yufakun. Sadaqallahu al-azim.
Na'am.
Masu kallo da kuma sauraronmu, ina buɗe jawabina tare da gaisuwa zuwa gare ku ta addinin Musulunci wadda take assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko kamar yadda malam ya tambaya, waton shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryamu, waton wanda suke kira Yesu Almasihu, wane ne shi? To na karanta muna aya ta Qur'ani, sura ta 5, aya ta 75. Wannan aya Ta Alƙur'ani ta bayyana mana kamar dai a ce ka ce an tambi Allah subhanahu wa ta'ala ne wani Isa ɗan Maryamu. Sai ba da ansa ya ce mal masihu ibn Maryamu illa rasulun. Sannan qad khalat min qablihi rusul.
Na'am.
Wa ummuhu siddiqa kana ya'kulana ta'am. Kana ya'kulana ta'am. Allah ya ce kuma unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat thumma unzur anna yufakun. To a cikin wannan aya Allah yake cewa wato shi Isa ɗan Maryamu bai kasance ba face manzo na Allah. Sannan an samu manzanni kamansa da dama da suka shuɗe kamin shi. Sannan shi Isa ɗan Maryamu nan tare da mahaifiyarsa Maryamu duk sun kasance suna cin abinci.
Na'am.
Wato ba a yi su ba ne da cewa ba su cin abinci, a suna cin abinci kamar da kowa yake cin abinci. Sai Allah ce to ka duba da muke sanya ayoyinmu, muke sanya dalilanmu su zama waton bayyanannu gare su. Amma me yasa ake jiyar tunaninsu zuwa ga cewa Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko kuma makamancin wannan?
Na'am.
Me yasa ake jiya musu tunani bayan ga ayoyin Allah sun zama wadihai zuwa gare su bayyanannu? Wannan ta'arifin da Allah ya ba mu a sura ta 5 ta 75 za mu ɗauke shi gaba bayan gaba, akwai hikima da yawa a cikin shi.
Na'am.
To a ciki dai Allah yana wani dai Isa ɗan Maryamu wato Yesu Almasihu manzon Allah ne.
Na'am.
Shi yasa ya ce mal masihu ibn Maryama illa rasulun. Wannan gaba ta mal masihu ibn Maryama, wato shi Yesu Almasihu ɗan Maryamu, wato magana ta farko an ce ɗan Maryamu ba a ce ɗan Allah ba. Shi ma magana ce.
Haka ne.
Mal masihu ibn Maryam, lallai Isa ɗan Maryamu bai kasance ba face min manzo ne. To ɗan Maryamu ba ɗan Allah ba kamar da suke da yawa. Tun nan Allah ya fara bayanin waye shi.
Haka ne.
Ɗan Maryamu ne. To kuma Bible ya tabbatar da Yesu Almasihu ɗan Maryamu ne ba ɗan Allah ba ne.
Na'am, na'am.
Mala'ika ya zo da zowansa da kasan Alƙur'ani ya yi mana bayani zowan mala'ika Jibrilu tare da sauran mala'iku suka raka shi yana shugabanta su zuwa ba ta bishara. Da zowansa na biyu ba ta bishara da kuma zowansa na biyu wajen ba ta ainihi ɗan. Kamar na farko a sura ta 3 aya ta 43, Allah yana magana akan zowan mala'ika Jibrilu zuwa wurinta.
Na'am. Na'am.
Allah yake cewa waton wa iz qalatul mala'ikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina. Mala'ika yake ce mata ya ke Maryam, lalle ne Allah ya zaɓe ki.
Haka.
Allah ya zaɓe kuma ya ɗaga darajarki akan sauran matan talakai, wato akan sauran mata na wannan lokacin nata. To bayan an gaya mata haka, Allah ya ce mata kuma ya Maryamu iqnuti li rabbiki wasjudi warka ma'arakin, ki miƙa wuya ga ubangijinki, ki sujada kuma ki ruku tare da masu yin ruku. Bi ma'ana nan dai Allah ya sanar da ita akan matsayinta a wurinsa da matsayinta a cikin al'umma tukuna.
Na'am.
Kamin kuma Allah ya aiko mala'ikun nan ya zo ya gaya mata wa izi qalatul mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masiha Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin.
Na'am.
So Allah yake gaya mana a wannan aya cewa mala'ika da ya zo wurinta yake ce mata ya Maryam, ya ke Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana baki bishara da samun wata kalma daga gare shi. To wannan kalmar ya ce ismuhul masiha Isa ibn Maryam. Shine mai zaya kenan suke shi a abin Kiristoci, Isa dan Maryamu Almasihu, shine Yesu Almasihu.
Na'am.
Ismul masiha Isa ibn Maryam, Isa dan Maryamu. To da kaji Allah ya fara kawo wancan bayani na farko a aya ta 43, haka za ka same shi a cikin Bible. Mala'ika ya zo ya same ta, yake ina zuwa wurin ta yake ce mata, yake kiranta ya ke Maryamu.
Wato kaman yanzu bayanin Annabi Isa an ka taba mana a Ƙur'ani za ka fuskanta ka faɗi.
Ai Saboda cikan bayani da kuma samun karɓuwar bayanin ga wanda yake ba musulmi ba ne, kirista ne, zai ji lalle wannan bayanin da ke bashi a Qur'ani akwai shi a cikin Bible ɗin shi.
Haka yake. Na'am.
Kada ya tambaban cewa Qur'ani kawai zo da shi, wannan bai da shi ba. A Bible din shi ma ya zo da shi. Da zaka duba littafin Luka sura ta 1 da bakin aya ta 26 zuwa aya 32, zaka samu wannan bayanin nake baka yanzu.
Na'am, na'am.
Mala'ika na zuwa ya ce hail, yayi hail ɗin ta, ce ya ke Maryamu, behold, you are blessed, you are favored by God, wato Allah ya ɗauka ki.
Na'am.
Sannan you are favored above women of your nation.
A'a. Irin da yadda ya zo a Ƙur'ani.
Idan kai Qur'ani ya kawo shi, Allah ya ɗauka ta akan women of all nation, haka ma kuma a Bible haka aka kira ta.
Ikon Allah.
Ta ji maganar mala'ikan nan sai tsoro ya kama ta. Take neman kariya tsakanin da she was frightened, she was troubled da maganar ta jiya na mala'iki. Kamar da Allah ya kawo mana wannan a cikin sura ta 19 na Alƙur'ani, aya ta 16 zuwa 35, da Allah ya kawo mana lokacin da mala'ika ya zo mata ya bayyana gare ta a siffa ta mutum. Wa arsalna ilaiha ruhana fatamassal laha basharan sawiya qalat inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya.
Haka ne. Haka ne.
Ko da Allah ya ce muka aika mata ruhin mu zuwa gare ta, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassal laha basharan sawiya, sai ya fito mata ga siga ta mutum cikakke.
Na'am.
Sai tsoro ya kama ta. Take cewa inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsari ga mai rahama daga gare ka in kana jin tsoron Allah kada ka zo kusa da ni. Saboda wannan lokacin ba ta taɓa samu wata mu'amala da namiji ba.
Allahu Akbar.
Tsoro ya kama ta.
Wato irin yadda can Bible ya ce ta ji tsoron nan gashi.
Eh, Bible ta ji tsoron nan, haka ma Qur'ani zai ta ji tsoro lokacin da yake mata magana din.
Eh, haka ne.
To sai ba ta wannan bishara, ya ce Allah yana baki bishara da samun wata kalma da gare shi, sunanta Ismuhul Masih Isa Maryam.
Mm.
A Yesu da Almasihu shine a dan Maryamu, shi a sunan wannan kalmar da za a baki, wato a haihuwa din wannan dan da za a bata. Kuma Allah ya kira shi wajihan fi dunya wal akhirah, held in honor in this world and hereafter.
Mm.
Yana da wani daraja da Allah ya bashi a duniyar lahira.
Na'am.
Sannan abun nan wa minal muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala.
Mm. Mm.
Sannan zai yi magana da mutane a cikin yaranta da kuma bayan ya balaga.
Mm.
To wannan abun a aya ce mai nuna Mairamu dai ita ce uwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Wanda kuma Bible ma haka ya tabbatar da mala'ika zo ita ya kira ba ta bisharan samun wannan ɗa. Har wayo a cikin littafin Matta Sura 1:21 ko kuma aya ta 19 har zuwa ta 21, mala'ika ya zo wurinta kuma yana ba ta bisharan samun ɗa mai suna Yesu Almasihu.
Mm. Na'am.
Kaga wannan ya tabbatar cewa Yesu Almasihu Isa ne ɗan Mairamu, ba ɗan Allah ba ne.
Eh.
To tare da samun tabbaci na cewa a Yesu Almasihu ɗan Mairamu ne, sannan su kuma suna rayawa cewa ɗan Allah ne.
Mm.
To idan ka tabbata ɗan Mairamu ne kuma ka tabbata ɗan Allah ne, to menene dangantaka ko alaka tsakanin Allah da Mairamu?
Mhm.
Mata da miji ne?
Ko kusa.
To tunda Allah baya da mata,
Mm.
bale a ce ya haihi ɗa, to sai mu dawo mu bar shi a matsayinsa Isa ɗan Mairamu.
Mm.
Don abu ne wanda yake yiwuwa. Bible ya gaya mana a cikin littafin Matta Sura 19 aya 26, yake cewa with God all things are possible.
Na'am.
Komi mai yiwuwa ne ga Allah. Kamar da kaga ya gaya mana kuma Allah a cikin Qur'anin Sura ta 57 aya ta 3 ya ce mana inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ga dukkan komai mai iko ne.
Mm.
To yadda yake da ikon ya halarci Yesu Almasihu da uwa ba uba, haka nan ya halarci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ba uwa ba uba, amma daga yumɓu ko laka ya halarci shi.
Mm. Mm.
Shi yasa Allah ya danganta muna halitta Annabi Adam da halitta Annabi Isa a cikin Alƙur'ani a cikin Sura ta 3 aya ta 59.
Mm.
Allah yake cewa inna mathalar Isa inda Allah ka mathalar Adam.
Mm.
Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Kwatankwacin abin nan misalin Annabi Isa da Annabi inna masal Isa, misalin Annabi Isa a wurin Allah subhanahu wataala kamar misalin Annabi Adamu ne.
Mm. Na'am.
Da Allah ya halicce shi daga laka sannan ya ce kasance kuma ya kasance.
Mm.
To kamar haka Allah ya tashi halitta Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya ce kasance cikin cikin Maryam kuma sai ya kasance.
Allah. Mm.
Abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala.
Mm.
Saboda haka kasancewa an halicci Annabi Isa da uwa ba uba bai sa ya zama ɗan Allah ba, kuma bai sa ya zama Allah ba.
Mm. Ko kusa. Mm.
Saboda ga Annabi Adamu shi ba uwa ba uban, to shi ko za a kira shi.
Kaga mu'ujizar san ta ɗara tasa.
Ta ɗara tashi saboda shi ba uwa ba uba, shi ko wannan akwai uwa uba ne babu.
Mm.
Saboda ka gane cewa Allah na iko akan komai sai haka.
Na'am.
In ka ƙara gaba, ai ga Hawwa'u ma. Daga namiji aka yi ta, daga awaza ta Annabi Adamu aka yi ta.
Haka ne.
Bible ya tabbatar da haka a cikin Fitowa sura ta 2. Tarihin abin nan halitta Annabi Adamu da Hawwa yana ciki, da bakin aya ta 7 za ka karanta.
Na'am. Na'am.
So tun da ita ma an halitta daga awaza ta annabi Adam, ita kuma aiki nan ba uwa gare ta. To ita kuma bata zama ɗaya Allah ba, kuma bata zama Allah ba.
Mm.
To ya za a yi shi kuma Annabi Isa kuma Yesu Almasihu zama ɗan Allah?
Kaga dukansu ba ma wanda ya shiga mahaifa, balle a ce ko ga mm.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shi Annabi Adamu bai shiga cikin cikin wata mata ba ta haife shi.
Mm.
Hawwa'u ba ta shiga cikin cikin wata mata ba ta haife ta. Kaga wannan ya yi zama ma abin al'ajabi bisa ga wanda aka haifa ta hanyar mace.
Ƙwarai.
Ina fatar wannan abun nan.
Eh, na'am.
To bayan haka in ka diba halittar mala'iku, su ba mata ba ne, su ba maza ba ne, su ba uwa ke gare su ba, uba ke gare su ba, ba suke ba sha suke yi ba, ba su wata dangantaka a ce wannan dan wani ne, wannan dan wani, dan wani, wannan babu shi.
Mm. Mm. Haka ne. Ba sa bacci, ba sa gajiya.
To idan ana iya cewa mutum ya zama dan Allah, ai da su ya kamata su zama dan Allah misali.
Mm.
To shi yasa Allah ya muna bayanin tun farko, ya ce muna mal masihu ibn maryama, Yesu Almasihu dan Maryam ba dan Allah ba.
Na'am. Eh, Ibnu Maryam. Mm.
Da yawa wannan zaka ji a Kirista suna magana daban-daban akan wannan. Kila za a ce maka ai shi wannan halitta shine Allah ya shi kuma na haihuwar shi akai. To Bible ma ya gaya muna ai wanda mace ta haifa bai da wannan martaba ta alaƙa zama Allah ko ɗan Allah.
To.
A cikin littafin Job a Sura ta 25 aya ta 4, Bible yake cewa how can a man be justified before God?
Mm.
How can the moon and the stars be bright before the sun? Ya za a yi wa wannan a ce shi mutum yana da wani matsayi a gaban Allah? Ya ce how can he who is born of a woman be clean? Ya za a yi ɗan da mace ta haifa ya zama ya tsarkaka har zai zama da matsayin da ana kiran shi Allah ko ɗan Allah? How much less is a man who is just less than a maggot? Mi ne shi mutum wanda bai kai ga tamkar tsutsa ba?
Mm.
To wannan ya nuna mutum bai da daraja za a danganta shi da zama ɗan Allah ko kuma Allah in dai mutum ne.
Mm. Mm.
Kuma Yesu Almasihu mutum ne.
Haka ne.
Shi da kanshi ya tabbata shi mutum ne.
Mm.
Lokacin da Yahudawa suka taru suna batun su kama shi a yi mai kisa.
Na'am.
A cikin littafin Yohana Sura ta 8 aya ta 40. Sai ya ce musu, now you seek to kill me, I a man who told you the truth which I heard from God. Yanzu kuna buƙatan ku kashe ni ne, ni mutum, mutumin da ya karɓa gaskiya daga Ubangiji ya gaya muku?
Mm.
Ya kira kansa mutum.
Haka ne.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Sannan bayan ya kira kansa mutum, a sahabinsa wanda suke tare ko da yaushe mai suna Bitrus, shine Peter, ya faɗa a cikin Ayyukan Manzanni a Sura ta 2 aya ta 22.
Mm. Na'am.
Yake cewa ye men of Israel, ya ku mutanen Isra'ila. Ya ce Jesus of Nazareth, ku saurari wannan magana, Jesus of Nazareth, Yesu Banasare, is a man approved to you by God.
Mm. Na'am.
Mutum ne wanda Ubangiji ya da muku da shi. With various signs, miracles and wonders, da al'ajabi da dama, which God did by him in your midst as you all know, wanda Ubangiji ya ta hanyar sa a gabanku, kamar da kuka sani.
Mm. Na'am.
Kenan yana nuna maka da na farko mutum ne.
Mm.
Sannan duk abin da ya na mu'jiza Allah ne ya yi wannan mu'jiza ta hanyar sa a gabanku. Ba shi ba ne ya yi, Allah ne ya yi.
Mm.
Sannan shi wanda ya ƙirƙiro addinin Kiristanci shi kuma Bulus, shi ake kira Paul. To shi wannan Paul ɗin shi ma ya faɗa a cikin wasiƙa ta farko Timothy Sura 2 aya 5 yake cewa for there is only one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus.
Na'am.
Shi ma ya tabbata Yesu Almasihu shi ma dai mutum ne.
Na'am.
To idan shi mutum ne, to lalle ko bai da martabar zama Allah ko ɗan Allah.
Mm. Haka ne.
Saboda Bible ya ce mana Allah ba mutum ba ne kuma ba ɗan mutum ba ne. A cikin littafin Lissafi Sura 23 aya ta 19, shi ake kira Numbers. Kaga wannan ya kore ma Yesu Almasihu zama ɗan Allah.
Na'am.
Shi yasa Allah ya fara cewa mal masihu ibn Maryama illa rasulun.
Na'am.
Isa ɗan Maryam ba ɗan Allah ba, bai kasance ba face manzo ne.
Mm. Manzo.
Da za ka je cikin littafin Ibraniyawa Sura ta 7 aya 1 zuwa 3, za ka ji bayanin wani mutum mai suna Melchizedek. Wannan Melchizedek ɗin, wato Bible ya yi siffanta shi, he has neither father nor mother, no human genealogy, no beginning of days, no end of life.
To.
Bai da uwa, bai da uba, bai da dangi, wato dangantaka babu ta, bai da farko kuma bai da ƙarshe, kuma ɗan Allah ne.
To ai ya kai matsayin Allah ma.
Wannan ai ya ma kai matsayin Allah, kuma ya fi Yesu Almasihu al'ajabi.
Eh, kenan ashe a Bible ma da wani wanda aka ambata wanda mu'ujizansa da abun mamakinsa ta ɗara mata Yesu.
Madalla, madalla, ta ɗara Yesu Almasihu, shine ake kira Melchizedek a cikin Ibraniyawa Sura 7 1 zuwa 3. To kaga wannan a tun farko sai Allah ya kore masa. Amma kuma haka Annabi Adamu da muke cewa shi ma ya fi Yesu Almasihu mu'jiza, tunda shi ba uwa ba uba, to ai Bible ma ya kira shi dan Allah. Shi ke shi Bible ya kira shi dan Allah a cikin littafin Luka Sura ta 3 aya 38. Bible ya kira Annabi Adamu dan Allah na. To in har zai fi Yesu Almasihu al'ajabi, sannan shi ma a kira shi dan Allah kamar yadda suke rayawa cewa Yesu Almasihu dan Allah ne, to wa ya kamata, wa ya cancanta a ce ya zama dan Allah in ma akwai mai zama dan Allah? Saboda haka Allah ya tabbatar mana Yesu Almasihu ba dan Allah ba ne, iya dai Yesu Almasihu dan Mairamu na. Shi yasa ya ce mal masihu ibn Maryamu illa rasulun. Bai kasance ba dai illa manzon Allah ne. Wannan manzanci nashi kuma ya tabbata a cikin Bible.
Yawwa, abin da nake so mu taho kai kenan.
Eh, ya tabbata a cikin Bible.
Yanda Qur'anin ya ce manzo ne, Bible ɗin ma ya faɗi haka?
Bible din ma ya ce manzo, shi da kanshi ya ce manzo ne ai. Kamar inda yake cewa, "I am not sent but only to the lost sheep of the house of Israel." Ni ba aiko ne ba kawai sai dai zuwa ga bataccin tumakin bani Isra'ila. Ba aiko ne ba, wa aiko shi? To shi manzo ne ga wanda ya aiko shi.
Haka ne.
Allah ya aiko shi kenan. Sannan a wata aya ma yana cewa, "My food is to do the will of he who sent me." Abinci na shine in cika abin nan bukatan abu wanda ya aiko ni. Kaga aiko shi aka, idan aiko shi kuma ya zama dan sako.
Ya zama
Wannan cikin littafin Yohana Sura ta 4 aya 34. Haka ma a Yohana Sura ta 5 aya 30 yake cewa, "I can of my own self do nothing. As I hear, I judged, and my judgment is just, because I seek not of my own will but the will of he who sent me."
Haka ne.
Ni karan kaina ba zan iya yin komi ba. Akan kaina ba zan iya ko abun da ke na al'ajabi ba ni nake yin shi don ba na iya yin komai. I can of my own self do nothing. As I hear, I judge. Idan ni ji haka nake hukunci akai.
Haka ne.
For I seek not of my own will, ba ina biyar son rayuwata ba ne, but the will of he who sent me, ina biyar son rayuwar wanda ya aiko ni ne kawai. Wa ya aiko shi?
Allah.
Shi dan sako ne kenan.
Ya zama manzo.
Ya zama manzo.
Wato ayan ne da ta ce illa rasulun.
Illa rasulun.
Ya tabbata kamar yadda ya zo.
Ya tabbata dai manzo ne.
Eh, to qad khalat min qablihi rusul fa.
To kuma sai can gaba Allah ya ce qad khalat min qablihi rusul, many were messengers like him that came and passed away.
Mm. Na'am.
Kenan akwai wasu manzanni da annabawa da suka zo kwatankwacin su ma suka wuce.
Mm.
Idan ya zo da nashi mu'jizoji, su ma sun zo nasu mu'jizoji. Idan ya zo da karantarsuwa na bauta wa Allah shi kaɗai ba haɗa shi da abin bauta ba, su ma sun zo da irin wannan karantarsuwa.
Mm.
Idan ya zo ya yi bauta ta Allah ya yi ibada, su ma su yi irin wannan ibada ɗin.
Mm. Wato hakan ya zo a Bible ɗin ma?
Ya zo a Bible. To yanzu misali, tunda Allah ya ce qad khalat min qablihi rusul, many were messengers like him that came and passed away.
Na'am. Eh. Mm.
Da yawa manzanni kaman shi sun zo kuma sun wuce.
Mm.
To sai mu duba menene Yesu Almasihu ya shahara da shi a Bible din? Ya rayar da matacce ko?
Mm.
A cikin littafin Yohana Sura ta 11 aya ta 35, ya zo rayar da abokinsa Lazarus. Kuka yake yana roƙon Ubangiji ce ka mayar da rayuwar wannan bawan Allah, saboda a ko da yaushe kana jin kuka na ka kuka na, idan na roƙa kana asar roƙona. Sai yanzu ina son ka mai da rayuwar wannan bawan Allah saboda mutanen da ke tare da ni a wurin nan su tabbata lalle kai ka aiko ni a dan aike.
Mm.
Wato yana son Allah ya tada rayuwar shi saboda wayanda suke tare da shi su gano lalle Allah ne ya aiko shi, shi dan aikon aikin Allah ne, manzon Allah ne. To haka aka yi kuma Allah ya anshi kukansa, addu'arsa, saboda Bible ya ce the prayer of a righteous man is always accepted by God. Shi wanda an mutumin kirki mai imani, idan yayi addu'a ko da shi Allah yana ansa.
Mm.
Wannan magana tana cikin wato abin da ake cewa proverb, karin magana, Sura ta 15 Aya ta 29 da kuma littafin James sura ta 5 aya ta 16. Addu'a wanda yake mutumin Allah, mutumin kirki, Allah yana ansarta. To idan ka duba qad khalat min qablihi rusul, shi ya rayar da mutacce da izinin Allah. To shi ɗaya rayar da mutaccen nan, Elijah ya rayar da matacce a cikin Bible, cikin littafin wasiƙa ta biyu, wato Sarakuna na biyu sura ta 17 aya ta 21. Elijah ya rayar da matacce. Elisha ma ya rayar da matacce a cikin Sarakuna ta biyu sura ta 4 aya ta 32, ya rayar da matacce. Ba ma shi ya rayar da matacce ba, Elisha bayan ya mutu an je an rufe shi a kabarinsa shekaru da dama, har jikinsa ya riga ya ruɓe ya zama ƙasa, sai dai kila kana ganin sauran ƙasusuwan shi ne kawai. Sai wata rana wani bawan Allah sai ya mutu, aka zo wajen rufe shi, wajen bizne shi, sai aka yi daidai da kabarin Elisha. Bayan an tona aka sanya shi cikin kabarin na Elisha, sai gangar jikinsa shi wannan mataccen ta taɓa ƙashin Elisha wanda ya riga ya ruɓe, sai kawai tashi.
Shi
Kenan ƙashinsa shi matacce da ya yi shekaru matacce, shi kaɗai ma ya rayar da matacce, to ina gare shi kan shi?
eh to
Wannan ya yi zama ma abin al'ajabi bisa ga Yesu Almasihu.
Wato duka wannan a Bible ɗin ya zo.
A Bible wannan yana cikin Sarakuna na biyu shi ma sura ta 13 aya ta 21. Ka karanta za ka samu labarin Elisha da ya rayar da matacce, ƙashinsa ma ya rayar da matacce bayan ya mutu da daɗewa. Kaga wannan da ana cewa kila a mu'ujiza ta rayar da matacce ita ke sa mutum a zama Allah ko ɗan Allah, da Elisha da Elijah sun zama ɗayan Allah kamin zuwan ma Yesu Almasihu.
Mm. Mm. Wato kuma su ma duka manzanni ne?
Duka manzanni ne cikin manzannin Bani Isra'ila.
Aha.
Sannan da za ka duba kuma ka ce ok, to wannan rayar da matacce ne ya yi, mun ji.
Na'am, na'am.
To Bible ya ce Yesu Almasihu ya warkar da makahi da guragu kamar da Qur'ani ma ya faɗa a suratul ayat 49.
Mm.
To shi ɗaya warkar da makafi, Elisha ya warkar da makafo. Ba ma warkarsuwa ba, ya sa wasu suka zama makafin kuma ya warkar da su.
To.
Shi ma a Sarakuna na biyu sura ta 6 aya ta 18 da Sarakuna na biyu sura 6 aya ta 20. Ya sa wasu sun zama makafi kuma ya warkar da su.
Asali suna gani sai ya makantar da su.
Suna gani. Ya sa su Addu'a su kuma makafi kuma su kuma dawowa da ganin su.
Mm.
Kuma ya warkar da makafin. Kaga Yesu Almasihu warkar da makafi yayi, bai sa ma aka zama makafin ba, to shi ya sa an zama kuma ya warkar da su.
Mm.
Kaga ya mashi al'ajabi suka Yesu Almasihu. Da wannan na sa a zamo dan Allah ko Allah, da Elisha ya zama Allah kamin zuwan Yesu Almasihu. Sannan Yesu Almasihu ascended to heaven, ya tashi zuwa sama wurin Ubangiji, ko ba haka ba?
Haka ne.
To da zuwa wajen Ubangiji sa a ce dan Allah ne, da sai mu ce shi ma Elijah dan Allah ne, da sai mu ce shi ma Enoch wato Idrisa dan Allah ne.
Mm. Mm.
Saboda Elijah a wasiƙa ta abin a Sarakuna na biyu sura ta 2 aya 9 zuwa aya ta 12, shi ma ya tashi sama zuwa wurin Ubangiji.
Mm.
Sannan shi ma wannan Idrisa wanda ake kira Enoch, shi ma shi bai ma mutu ba tukun, da rayuwar shi ya koma wurin Ubangiji.
Mm.
Ba kamar Yesu da aka ce an gicciye shi ya mutu ya koma, a'a, shi da ransa Allah ya ɗauke shi.
Mm. Haka.
Ka gane? To wannan ya yi zama abin al'ajabi ma bisa ga Yesu Almasihu.
Mm.
To kuma wannan yana rubuce shi ma a cikin Ibraniyawa sura ta 11 aya ta 5.
Na'am.
To wannan da ina maka bayanin dai qad khalat min qablihi rusul, many were messengers like him that came and passed away.
Mm. Mm. Mm.
Akwai manzannin da dama kaman sa, abin da yayi su ma sun yi ko sun yi fiye da haka, kuma sun wuce, bai sa suka zama ɗayan Allah ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Eh, dama wannan ayan ita ce mizaninmu na wannan zama ɗin.
Na'am.
Mun ji cewa shi Ibnu Maryam ne, mun ji cewa rasulun ne, mun ji cewa qad khalat min qablihi rusul ne, to sannan wa ummuhu siddiqa.
Eh. Eh. Sannan wa ummuhu siddiqa. Sannan kana yi akulan dam.
Wannan Qur'ani ne ya faɗa.
Eh. Eh, Qur'ani ya faɗa.
To haka ya zo hakan a
Har ma a Bible ɗin an kira ta haka, amma dai da siga ta ɗaukakawa da girmamawa na lokacin da ake ba ta bisharan haihuwarsa.
na'am. Mhm.
Amma sai kuma ga zargi ya shigo na nuna cewa kaman ta aikata zina ne ta haife shi.
Mm. Mm.
Kaga babu girmamawa cikin al'amuran.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sannan ko wanda sanda ta ɗauki cikin Yesu Almasihu, wato lokacin da mala'ika ya zo ya ba ta bisharan samun ɗa, lokacin nan an riga an ƙulla aurenta da Yusufun Najjar,
Na'am. To.
shi ake ce ma Joseph the Carpenter.
Na'am.
To lokacin da shi Joseph ɗin ya zo ya tarar da Mary Ita Maryamu tana tare da cikin Yesu Almasihu.
Mm.
Bible ce tana tare da ciki na Holy Spirit kenan, according to the Bible.
Eh.
Da ya ganta da ciki sai zargi ya shiga. Sai ce to lallai shi kan dai ya yi divorce ɗinta, wato ya sake ta a sarce, ba zai bayyana ta ga al'umma ba su ga abin da ya faru, amma shi ya rabu da ita. Kenan shi ma ya zarge ta da aikata zina.
Mm.
Saboda haka tana da ciki ba zai aure ta ba, amma ba zai faɗa wa don ka aji abin kuyan ta yi.
Eh, kaman ya rufa mata dai asiri.
Kamar ya rufa mata asiri madalla.
Mm.
Sai Ubangiji ce mai a wannan cikin ai na Holy Spirit ne, na ruhi mai tsarki na, babu komai shi da kita. Kaga ko nan ma zargin ya shigo.
Mm.
Ina fatar masu saurare suna biye da abin da muke magana kai.
Na'am.
So tunda zargi ya shigo hawa yau, kaga babu batun gidan magarta, amma Qur'ani ya ce wa ummuhu siddiqa. Ita kan mata mace ce mai gaskiya kuma take ta riƙe Ubangiji wurin bauta.
Wato Ƙur'ani ma ya fi ba ta tazkiya da wanke ta sosai kenan.
Taskiya sosai ko wanke ƙwarai.
Mm.
Don ai shi yasa Allah yake cewa wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima.
Mm.
Wato maganar da suka yi kan Maryam na ƙirin ƙarya mai girma kuwa, na cewa ta aikata zina.
Mai girma. Mm.
Shi yasa Allah ya sa ɗan da kanshi ya kare mahaifiyarsa cewa shi lalle ba ɗan zina ba ne, shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma annabin Allah ne, kuma ga abin da ya zo shi.
Mm.
To wannan magana ɗin dai na farko Allah ya kira ta dai siddiƙa, sannan ya ce muna kana ya akula na ta'am.
Mm. Na'am.
Shi Yesu Almasihu tare da Maryam ɗin dukkan su suna cin abinci ko sun ci abinci a nan rayuwar duniya.
Mm. Mm. Haka ne.
To idan muka ɗauka cewa sun ci abinci ko suna cin abinci, mai tambaya zai ce a to menene zai sa Ubangiji ya muna bayanin wannan na ci abinci?
Mm.
Ya ci abinci dole ne.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To sai an ba mu bayanin ce wannan na ci abinci, ai mun san ideally zaka ci abinci.
Eh, dan ko dan su rayu ma ba?
Eh, kudan ka ma zaka ci abinci, to sai an gaya mana zaka ci abinci ko ya ci abinci?
Mm. Haka ne.
To akwai hikima ga maganar da Allah ya nuna mana cewa Yesu Almasihu ya ci abinci.
Mm.
Saboda na farko dai idan kana cin abinci kana da buƙatuwa ga abinci, to kai baka isa ka zama Allah ba.
Ƙwarai kuwa.
Don Allah baya buƙatuwa da cin abinci, baya buƙatuwa da shan abin sha.
Mm. Ƙwarai.
Amma Yesu Almasihu ya ci abinci, ya zo yana jin yunwa ma. Don in kana jin yunwa, in yunwa ta buge akwai ba za ka yi ba. Da Allah mai cin abinci ne, da sai an waye gari na son yayi ruwan sama wuri kaza ba zai yi ba saboda yunwa ta shi ta bai sai an haɗa abinci ba.
Allahu Akbar.
To Allah ya wuce nan, Allah ya sha gama haka.
Mm.
Allah baya cin abinci kuma baya shan abin sha.
Mm.
Amma Yesu Almasihu akwai ran da ya dawo daga Bethlehem, yana kan hanyarsa sai yana jin yunwa sosai, sai ya hangi wani icce, wani fig tree hakan ga. Yana zuwa sai ya yi tsammanin, yana tsammanin in ya je wurin zai tarar da abinci, fruits kenan, ‘ya'yan itace.
Eh, ‘ya'yan
Sai ko da ya je sai gashi babu.
Ayya.
Shi bai san cewa ba lokacin da yake ‘ya'ya ba ne wannan iccen, kuma bai san ba ‘ya'yan ba. Ka kusan Ubangiji masani ne ga dukkan komai.
Haka ne.
Ya san lokacin da icce ke ‘ya'ya, ya san lokacin don shi yake ba shi ‘ya'yan kuma.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi yake ruwan da ‘ya'yan ke fitowa. Saboda haka ya san season na itace.
Mm.
Amma ga Yesu Almasihu ya zo bai san season ba, yana jin yunwa, ya je wurin iccen ba ‘ya'yan itace. Saboda haka ka san Turawa na cewa a hungry man is an angry man.
Haka ne.
Sai ya tsine ma wani iccen albarka, sai iccen ya lalace bai kuma ‘ya'ya ba tun daga ran nan. Wannan magana tana cikin littafin Matta Sura 21 a 18. To a hikimar da ke bayan cikin wannan abun kuma shine duk wanda zai ci abinci to tabbas ko zai ansa kira na abun nan, me ake kiran shi, na nature kenan, zai je toilet.
Mm. Mm. Haka ne.
To kai kana zuwa toilet, ubangijin kana zuwa toilet, me aka yi?
Mm. Zai amsa kira ta ɗabi'a.
Ta ɗabi'a kenan ba ka te zuwa rage abun da ke cikin cikin, to sai ya fita.
Eh, eh, dole. Eh, in dai za a ci to zai fita. Mm.
To Ubangiji ya tafi toilet, kai ma ka yi toilet, me bambancin ku? Kenan Ubangiji zai je a kina iya kan hanya sai ya ji irin luran nan mai matsi, ya tashi zuwa daji, kuda na biyansa.
Mm. Mm. Mm.
To Ubangiji zai hakan ga?
Ko kusa, ko kusa.
Ubangiji bai da buƙata da irin wa'annan abubuwa.
Mm.
Saboda haka shi sa Allah ya ce to don mu gane cewa sun ci abinci.
Mm.
To me yasa aka samu Maryam kuma? Saboda Allah ya san kuma akwai masu bautanta.
Eh.
Kamar yan Roman Katolika sun ɗauki ta sai goddess, ita ma Allah ce mace.
Eh.
Saboda haka Allah ya ce duk ma dai suna cin abinci sun kasa, ita ma bata bai cancanta zama Allah ba, don akwai masu bautawa Maryam.
Mm, mm. Haka ne.
To shi sa Allah duk abin da kaji ya faɗa to akwai hikima a cikin maganarsa, akwai abin lura a cikin maganarsa, sannan akwai karantarwa da darussa a cikin maganar Allah subhanahu wataala.
Mm. Mm. Na'am.
Wato duka dai muna tambaya ne wajen ta'arifin shi wane ne Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
Gashi a ƙarƙashin wannan bayani da kai,
Na'am.
mun ɗauki aya guda cikin ayoyin Ƙur'ani wanda kowane gaba nata bai saba ba da littafin Bible.
Ƙwarai da gaske.
To bari mu in yi wata tambaya.
To.
Tambayan za a ji ta kaman wani iri, amma dalilin da yasa zan yi ta, zan faɗi dalili.
Na'am.
Tambayan zan ce, shin musulmi sun yi imani da shi?
Na'am.
Abin da yasa kuma na yi wannan, ai su wancan suna kambama, suna gwada nasu ne ma. Shi yasa na tambaya, to musulmi fa sun yi imani da shi?
To wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai.
Na'am.
Saboda so da yawa za ka je Kirista suna karanta wata aya ta Ƙur'ani.
To.
Da za ka je cikin Ali Imrana, wato sura ta 3, aya ta 55.
Na'am.
Allah yake magana a inda yake cewa in abun nan inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Ko wa mutahhiruka wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam inni mutawaffika, ko wa iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'al allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah.
Ya iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam.
To wannan gaba din, wa ja'al allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, suka ce ai su ne allazina tabauhu, mu kuma mu kafirci mishi.
Na'am. To. To.
Saboda haka Allah ya ce zai daga su, zai daga darajar su da suka imani da shi akan mu da mu imani da shi ba.
Eh. To tambaya ta zo akan gaba da kenan.
Ta zuwa kan gaba kenan.
Mm, mm.
Waje allazina tabu kenan su ne suka bi Annabi sa, mu muka bi shi ba. To mu ko sai mu ce lalle ne mu muka bi Annabi sa, su ba su suka bi shi ba.
Da kyau.
Akan dallewa da haiga su za mu bayani akan su.
Na'am.
Tunda dai muka ce Allah ya ce zai sa waɗanda suka bi shi, to sai mu diba lokacin Annabi Isa alaihi salatu wasalam.
Mm.
Ai Allah ya gaya muna har yanzu a cikin Alƙur'anin sa a sura ta 62, Allah yake gaya mana abun nan cewa amana bihi ta'ifatun ko wa kafara ta'ifa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sashen mutane sun imani da shi a lokacin sa kenan yana karantar da su, sannan sashe sun kafirce mishi.
Na'am.
Bible din ma sai ka wannan magana a cikin littafin Yohana sura 1 aya ta 11.
Mm.
Bible yake cewa, Yesu yake cewa, when Jesus came to his people, in ji shi wanda ya rubuta littafin, wato Yohana kenan, kamar da suke riyawa, don haƙiƙin gaskiya mun koma ga Bible din ba shi ne mawallafin wannan littafin ba, amma ba shi muke ba yanzu.
Na'am. Mm. Eh, eh, a mun yi wani darasi mai kama da haka ba.
To shine sai yake cewa waton when Jesus came to his people, his people rejected him. Da suka ya zo wurin mutanensa, mutanensa sun ƙi shi, sun kafirce mishi, sun kore shi.
Mm.
Shi yasa a wata aya ma a cikin littafin Matta sura 8 aya ta 20, Yesu Almasihu yake cewa the foxes has a hole to enter, the birds of the air has a nest to enter, but the Son of Man has nowhere to lie his head.
Mm.
Wato kamar ƙwarin ƙasa suna da ramin da suke shiga, sannan tsuntsaye a sama suna da gije inda suke shiga.
Mm.
Ya ce amma ga Son of Man, ni dan mutum ban da wurin kwanci, ko gidan kan shi baya da, har ya mutu.
Allahu Akbar.
To tunda haka ne mutane sun yi rejecting din shi, an ƙi karɓan shi, daji yake biya yana cin ƴaƴan itace, yana tafiya yana ta al'amuran ministrin sa.
Mm.
To saboda hakan ga shi yasa Allah ya ce wa'annan da suka kafirce ma saƙonsa wanda aka aiko shi zuwa gare su, to wa'annan ma sun shiga ciki.
Mm. Haka ne.
Don miye saƙon Yesu Almasihu, miye abin da suke aikatawa? To zan baka misali, Allah yana faɗa a sura ta 5:72, yake ce mun laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, ko wa qala al-masih ya bani Isra'il ibudullaha rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar.
Mm.
Allah ya ce hakika duk wanda suka kira Yesu Almasihu cewa shine Allah, to sun kafirta. Wa qal masih, sai ga shi Yesu Almasihu yana gaya musu yana cewa ya bani Isra'ila, ya ku yayin Isra'ila, ibudullaha, ku bauta ma Allah, rabbi wa rabbukum, Ubangiji na kuma Ubangijinku.
Mm.
Idan ka ga irin wannan magana, kamar lokacin da aka ce ya mutu ya taso, aka riya da Mary Magdalene ta je wurin shi domin ta embrace na shi, ya ce mata kake taba ni, touch me not, do not touch me, for I have not yet ascended to my Father, but go back to my brethren and tell them I'm ascending to my Father and your Father, to my God and your God.
Mm. To.
Ya ce mata karki taɓa ni saboda ban riga na koma wurin Ubangiji na ba, kenan ban riga na mutu ba. Amma koma ki ga ma ƴan uwana cewa lalle ne zan koma wajen Ubangiji na Ubangijinki, Ubana kuma Ubanki.
To abin da sai ya kira ubana ubanki, shi da kanshi ya gaya musu ya ce, "Do not call any other person on earth your father, for you have only one father who is in the heaven." To ashe ma'anar wannan father din ba wai ma'ana ce ta uba ba. Ubangiji ya nufi. Do not call anybody on earth your father. Kada ku kira kowane mutum a cikin ƙasar nan, cikin duniyar nan, matsayin uba gare ku. Saboda uba guda gare ku, for you have only one father. Uba guda ne tal wanda shi shine wanda ke sama, Allah kenan. To abin da yake ne ba matsayin uba ba ne, saboda ai da kanshi da yana samun ja'in ja da Yahudawa ya ce musu, ba ku bi babanku Ibrahim ba, da kun bi ta babanku Ibrahim. Da dai abin ya kai mai haushi sai ce, kai kuma ku ɗiyan babanku ne shaiɗan. Ashe in yana nuhin baba, yana nuhin uba irin na duniya, na rayuwar duniya, biological father. Ashe da bai kira su ɗiyan shaiɗan ba, don ya tabbatar musu ba su da uba in ba Ubangiji ke san ba.
Haka ne.
To amma abin da yake nuhi da my father and your father shine my God and your God. Har yanzu ma'anansa guda. Saboda haka Qur'ani ya ce ibudullah, ku bauta mu Allah, rabbi wa rabbukum, ubangijin ya ubangijinku. Haka ma dai lokacin da shi ɗaya ɗauke shi zuwa wani tsibiri, shi ɗaya kashe a tsibiri, ya nuna masa ƙawace ƙawacen rayuwar duniya, sai yake cewa ka duka ka yi min bauta, ka yi min sujuda, sai in baka makullan wa'annan ƙawace ƙawacen duniya. Sai ce ka je ka wuce ka bani wuri shaiɗan, abinda an rubuta a cikin littafi cewa kar ka bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai zaka bautawa. It is written in the book. Wannan cikin littafin Matta sura ta 4 aya 8 zuwa aya ta 10. Ina fatar ka fahimci saƙon. To wannan shine ainihi a kaman abin da Allah yake faɗa game da Yesu Almasihu, yake ce muna a lallai ne waɗanda suka ce shi Allah ne sun kafirta, saboda ga saƙon Yesu Almasihu zuwa gare su shine su bauta wa Allah Ubangijinsa sannan Ubangijin mutane. Na'am, in kama tambayan da kyau.
Eh, na'am, wato kamar yadda na ce, bisa ga wannan bayanai naka dai ma ce musulmai sun yi imani Yawa.
Na fahimci. To wannan a kamar yadda na ɗauko wancan aya na sura ta 3 aya ta 55, kamar yadda su suke rayawa cewa su suka yi imani da shi, mu ne ba mu imani da shi ba.
Nasu ne,
To abin da yake tabbaci shine karantarsuwa ta haƙiƙa ta Yesu Almasihu muke a kanta, cewa Allah ɗaya ne. Shi ya karantar da Yahudawa. Don da kanshi da aka tambaye shi wace hanya za mu shiga cikin aljanna, sai ya ce musu, "This is the life eternal," wannan ita ce hanyar aljanna, that they should know you as the only true God. Su san ka cewa kai kaɗai ne Allah, and Jesus Christ whom thou have sent, su san Yesu Almasihu wanda kai ka aiko. Wannan na cikin littafin Yohana sura 17 aya 3. Ba hanyar shiga aljanna in ba haka ba. Sannan da aka tambaye shi wace ce doka ta farko mafi inganci, ya ce doka ta farko mafi inganci, ya ce Allah mun nan Allah mu guda ne. Wannan karanta Yesu Almasihu kenan. To ina Kirista suka samu Allah ɗaya cikin uku? Isa Allah, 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 Ruhi mai tsarki Allah. Wannan ba karanta Yesu Almasihu ba ce.
Gaskiya ne.
Za ka iya cewa ai Yesu Almasihu ya ce, "I and the Father are one," ni da uban na duka ɗaya ne. A cikin littafin Yohana sura 10 aya 30 za ka iya kawo wannan shi Kirista akan matsayin sa dalili. To amma menene ainihin context na aya ɗin? Abin da yake magana, karantarsuwarsa da ta Ubangiji duka ɗaya ce, saboda ya gaya musu cewa abin da abincinsa a rayuwar duniya shine ya iyar da aikin da aka aiko shi. Sannan idan ka ce they are one and the same thing, to na ji sai mu dan duba su maganganu yanzu. Ubangiji ya san ran da kiyama za ta tsayu. Isa Almasihu ya ce bai sani ba. Sun zama ɗai?
Ka kusa.
Ubangiji subhanahu wata'ala hawa yau shi ya halicci komai da ke ƙasa. Bare ma ka tsaya nan, ai Bulus ya gaya muna a cikin Bible, a cikin Korintiyawa wasiƙa ta farko aya ta 11, sura ta 11 aya ta 3, sannan da sura ta 15 aya ta 28. Yake cewa wato the head of every man is Christ. Wanda a shugaban kowane mutum shine Yesu Almasihu. The head of a woman is her husband. Shugaban kowace mace shine mijinta. Sai ya ce the head of Christ is God. Shugaban Yesu Almasihu shine Allah. To sun zama ɗaya kenan yanzu? Na ya ce I and the Father are one. Kuma can ya ce I can of my own self do nothing. Kuma I and the Father are one. Kuma Bible ya ce with God all things are possible. Shi kuma ya ce bai iya abu da kanshi. Kuma an ce Allah yana iya komi. Sun zama ɗaya kenan a nan wurin? Ba su zama ɗaya ba.
Haka ne.
Da za aka ritse shi za a kashe shi.
Ai dukawa ya sa goshinsa a ƙasa yana addu'a Ubangiji ya ɗauke mishi wannan mutuwa. Idan ɗaya suke da Ubangiji, sai ya kira shi ya roƙe shi.
Sai ya ɗauke wa kansa.
A cikin littafin Mata sura ta 27 aya ta 27, a sura ta 26 aya ta 27 ko ta 47, a sura ta 27 aya ta 46, da kuma littafin Markus sura ta 15 aya 34, da yana cikin wannan halin na matsuwa ana son a kashe shi, ai abin da ya kai cikin yaran sa yana kira "Eloi, Eloi, lama sabachthani", my God, my God, why have you forsaken me? Ya Ubangiji, ya Ubangiji, don me ka rabu da ni za a kashe ni? To wani Ubangiji sai masu yake kira?
Ubangiji Allah.
In ɗaya suke da shi. A cikin littafin Ibraniya sura ta 5 aya ta 7 aka ce Jesus Christ in the days of his flesh, he offered prayers and supplication with loud cries and tears to he who can be able to save him from death, and his prayer was heard because of godly fear. Aka ce lokacin rayuwarsa ya yi addu'a yana kuka da hawayensa ga shi wanda yake jin kukansa mai iya kare shi ga mutuwa, kuma an ji addu'arsa saboda tsoron Allahnsa. Wa yake wa kuka? Sannan wa ke kuka da hawaye suna zuba? Allah ke kuka?
Haka ne. Mm, mm, ina.
To wani Allah yake wa kuka kuma?
Mm.
To akwai ire-iren misalan da yawa wanda za ka kawo su tabbatar da cewa maganan shi da Allah abu ɗaya ne, babu shi.
Eh. Na'am.
To idan ka ɗauki gundarin baƙin wannan ayan da take cewa "I and the Father are one" in John chapter 10 verse 30, sai ka koma ɗauko wata aya a cikin wannan Yohana chapter 14 verse 28, sura ta 14 aya ta 18, inda ya ce "The Father is greater than I."
Mm. Mm.
To ya za ka ɗabi ɗin?
Mm.
I and the Father are one, the Father is greater than I. Ya za ka ɗauka guda biyu?
Mm. To, wato bayanan suna da yawa, kuma gashi kamar lokaci ba zai bar mu mu shigar da tambayoyin da muke da shi ba a wannan babi ɗin.
Na'am, to a taƙaice a mu musulmi muka yi imanin da Yesu Almasihu fiye ma da Kiristoci.
Mm. Na'am.
Sannan a cikin Ƙur'ani ka tabbatar da imanin mu da shi.
Mm.
Wato Ƙur'ani ya zo mun da bayanan Yesu Almasihu wanda babu su a cikin Bible.
Yawwa, dama zan ce to menene matsayinsa in har musulman sun karɓe shi sun yi imani da shi, to menene matsayinsa?
Eh. To a imanin da muka yi da shi, mun imanin da shi akan abin da shi ya bayyana shi ne matsayinsa, kuma abin da Ubangiji ya bayyana matsayinsa, kuma abin da Bible ma ya bayyana shi ne matsayinsa.
Mm.
Amma ba mu yi imanin da shi da Kiristoci suka bayyana a matsayinsa ba. Akwai bayani akan haka.
Na'am.
Wato ina ce matsayinsa a Bible da matsayinsa a Kiristoci ko kuma a ɓangaren Kirista suna da bambanci.
Mm. Mm.
Bible ya muna bayani a hakikanin gaskiyarsa, matsayinsa, sannan Kiristoci kuma sun ba su nashi matsayi na daban wanda ba shi ba ne Bible ya ba shi.
Mm. Mm. Dama muna da wani tambaya tunda bayanin da kake yi wane ne Annabi Isa a musulunci ne aka kawo, to ina ga akwai tambayan da za mu shigar menene matsayinsa a kiristanci.
Na'am. Eh. Eh, eh. To bari mu ƙarasa wancan kenan. To abin da yake na a musulunci, abin da muka yi imani da shi shine shi bawan Allah ne.
Yawwa. Mm. Na'am.
Sannan shi manzon Allah ne.
Mm.
Sannan shi annabin Allah ne.
Mm.
Har yanzu dai sai mun tabbatar da imanin mu ɗin nan da shi da a matsayinsa gare mu, mu tabbatar da shi ne matsayinsa har a cikin Bible ɗin tukuna.
Na'am.
To za mu duba, mun ce bawan Allah ne. Ƙur'ani ya tabbatar da haka a sura ta 19 aya 30 yake cewa "Inni Abdullahi atani alkitab."
Mm.
Ni bawan Allah ne, Allah kuma ya sauka min da littafi ko ya bani littafi kuma zai sauka min da littafi nan gaba.
Mm.
Inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya, kuma Allah ya sa ni in kasance annabi ne, ni annabi ne.
Na'am. Na'am.
Waja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya.
Mm.
Kuma ya umarce ni da ba da sallah da tsaye da sallah da zakka matuƙar ina raye.
Na'am.
To idan muka duba gaba bayan gaba, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne.
Mm. Mm.
Bible ya tabbatar da Annabi Isa bawan Allah ne.
Na'am.
Na farko a cikin Ayyukan Manzanni.
To misali ko da ɗaya don lokaci ba zai bar mu a yi misalai da yawa.
To a cikin Ayyukan Manzanni sura ta 3 aya ta 13, da Ayyukan Manzanni sura ta 14 aya ta 27, da Ayyukan Manzanni sura ta 14 aya 30, da kuma littafin Matta sura 18 aya ta 28.
Na'am. Mm.
A wayannan sura ta 12 aya ta 28.
Mm.
Aka Allah ya din Bible ya tabbatar cewa Yesu Almasihu bawan Allah ne.
Na'am.
Haka ma in ka duba a cikin littafin Yohana sura 13 aya 15 zuwa 16 ta tabbatar da Yesu Almasihu bawan Allah ne.
Na'am.
Sannan shi manzon Allah ne, wannan mun riga mun bayanin sa ɗazu.
Mm.
Sannan shi annabin Allah ne.
Mm.
Bible ya tabbatar da Yesu Almasihu annabin Allah ne.
Mm.
Za ka duba cikin littafin Matta sura 13 aya ta 57 da sura ta 21 Aya ta 10 zuwa ta 11.
Mm. Mm.
Sannan ka duba sura ta 21 aya ta 46.
Mm.
Ka dawo cikin littafin Markus sura 6 aya 4. Ka dawo cikin littafin Luka sura 4 aya ta 24. Da littafin Luka sura ta 24 aya ta 19. Da littafin Luka sura ta 7 aya ta 16. Da littafin Luka sura ta 13 aya ta 33. Da littafin Yohana sura ta 4 aya ta 24.
Mm. Da dai sauransu.
Da littafin Yohana sura ta 7 aya ta 40. Da littafin Yohana sura ta 11 aya ta 17.
Eh.
Duk sun tabbatar da Yesu Almasihu annabin Allah ne.
Na'am.
Ka fahimta ko?
Sosai.
Sannan a atana kita waj'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayya.
Mm.
Ubangiji ya umurci da in yi sallah kuma in ba da zakka matuƙar ina raye. Mu musulmi mun iman da Yesu Almasihu ya yi sallah.
Mm.
Kuma Bible ya tabbatar da wannan a cikin littafin Matta sura 26 aya 39, da littafin abin nan Matta sura 27 aya 46, da littafin Markus sura ta 14 aya 35, da littafin Luka sura ta 22 aya ta 41 zuwa ta 43, da dai sauran wurare da suka tabbatar da Yesu Almasihu ya yi sallah kamar da aka ce.
Mm. Mm.
Sannan ya ba da umarni da a ba da zakka.
Mm. Na'am.
Littafin Matta sura ta 19 aya ta 16 zuwa ta 18. Duk wannan sun tabbata a cikin Bible ɗin.
Na'am.
Sannan wa ausani bi salati wa zakati wa ta wa barran bi walidati wa lam yaj'al jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa sahayya.
Mm. Mm.
Wannan kuma ya tabbata akan bayanin Alqur'ani na cewa ba a kashe shi akan cross aka walakantar da shi aka cire shi ba, dan babu amincin Allah ga wanda aka yi kisansa ta hanyar giccirewa.
Eh. Haka ne.
Kuma ya ce amincin Allah yana tare da ni ran da aka haife ni da ran da zan mutu kuma da ran da za a mayar da ni a raye.
Mm.
Kaga wannan ya tabbatar da matsayin Yesu Almasihu a musulunci kenan.
Na'am.
Na'am.
To kenan Allah shiga gafarta malam, da za a samu wani musulmi duk da wannan matsayin da aka ambata ya ce bai yarda da shi ba, to yaya matsayinsa yake?
Eh. Na'am. Eh. Na'am. To duk musulmin da bai da Yesu Almasihu ba, shi ba musulmi ba ne.
Kaɗan.
Kaɗan ba musulmi ba ne, saboda duk ɗaya daga cikin annabawa baka da su ba, kai ba musulmi ba ne.
Mm.
Qur'ani ya tabbata wannan a cikin sura ta 2 aya 136 da kuma sura ta 3 aya 84.
Mm. Mm.
Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun.
Mm. Mm.
So in ka ce ɗaya baka da shi ba, kai ba musulmi ba ne kaɗan.
To a gurguje, tunda mun ji matsayin Annabi Isa alaihi salam a musulunce, to a kiristance fa yaya matsayinsa yake?
Na'am. Matsayinsa bai wuce wanda muka faɗa ba a cikin Bible, amma Kiristoci sun bashi wani matsayi wanda muna buƙatar lokaci na musamman mu yi bayani akan matsayin da suka bashi.
Na'am. Na'am.
Sun bashi matsayin shi Allah ne, sun bashi matsayin shi ɗan Allah ne, sun bashi matsayin cewa yana ɗaya daga cikin cikon alloli guda uku.
To.
Kuma wato shine maganar Trinity, Divinity da kuma Sonship.
Eh.
Wannan shine matsayin da Kirista suka bashi, amma ba wanda Bible ya bashi ba.
Na'am.
Don a Bible kamar da muka karanta, mun ji abin da Bible ya gaya mana kan shi. Shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma bawan Allah ne.
Mm. Mm.
Amma su kuma sun ce ɗan Allah ne, sai su ba mu dalilansu.
Mm.
To da za mu samu lokaci da sai mu kawo dalilan da suke amfani da su, sannan mu yi amfani da Bible mu karyatar da waɗannan dalilan da suke amfani da su.
Wato dalilai na shubuha da suke amfani da shi.
Eh, na shubha da suke amfani da su cewa Yesu Almasihu Allah ne ko ɗan Allah ne ko cikon alloli guda uku ne.
Mm.
Sai mu yi amfani da dalilansu, mu yi amfani da Bible ɗinsu tare da Alƙur'ani mu tabbatar da wannan abun ba haka yake ba.
Mm. Haka ne.
Eh, insha Allah.
To gashi mun koro bayani, sai dai kuma abokin tafiyan namu yayi.
To.
Shine lokaci. Don haka ina ganin sai dai wata haɗuwa ɗin ta gaba in Allah ya sa ka sake amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Masu kallo da sauraro, wannan karan ma a nan damu da sa'aya. Idan ba manta ba, muna tattaunawa ne da shehin malami a Malam Shehu Usman Abubakar, wanda a zaman mu ta yau kuma mun tattauna ne akan cewa wane ne Annabi Isa alaihi salam. Kuma kamar yadda muka faɗa a cikin wasu shiri, mai neman ƙarin bayani ko tattaunawa da shi malam zai iya samunsa akan waɗannan lambobin waya: 08127518480 da kuma 08136445599, kamar yadda insha Allahu za a gan shi akan akwatunan talabijin. Wanda yake son tattaunawa da shi, ƙofar malam a buɗe take.
Insha Allah.
Malam, muna godiya da fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Insha Allah. Amin summa amin. Summa amin.
Masu kallo da sauraro, sai a biyo mu a shiri na gaba. Nan kan za mu gimtse bakin shirin, sai in ce a madadin ni Abubakar Muhammad Rariya da na gabatar, Nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.